Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani, karatu na 41. Wato fafatawar ta yi ƙarfi, amma kuma lokacin da aka ɗauka ba mai yawa ba ne, 'yan awanni ne. Kai, daga zuwan sama duniyar ta Masar har ya zuwa yanzu 'yan kwanaki ne. Ko da yake dan ma dai yanayin ƙwaƙwalwa da tunanin Edet yana samun tsaiko ne a cikin wannan gida na dungeon. Amma da a ce za a yi keke da keke na lissafi, da akwai yiwuwar har yanzu bai cika kwana guda ba. Saboda haka da a ce wani maboci izza wanda ya ƙware a sarrafa fasaha akwai da skill zai ji labari cewa ga wani mahaluki ya samu wata fasaha ya ɗaga darajarta daga matakin tier 1 zuwa matakin tier 2 a ƙasa da kwana guda, da takaici zai iya sa wannan maboci zai yi aman jini ya faɗi ya mutu, saboda kayan takaicin zai masa yawa. Shekara da shekaru ake ɗauka kuma sai ka ta gwadawa, amma shi yanzu gashi Immortal Dice ta ba shi dama ya faɗo matakin tier 2 na wannan fasaha ta Spiritual Sense. Nan gaba Edit bai san irin amfanin da zai samu ba yayin da ya ɗaga darajar wannan fasaha zuwa matakin tier 3. Wataƙila ma zai iya dinga hango abubuwan da suke nisan tafiyar shekara da shekaru. Ya girgiza kai, tunda yake dai wannan wataƙila wani abu ne da yake can nesa. Yanzu abin da yake gabansa shine akwai wasu bayanan da Immortal Dice take gaya masa. Allo na gaba yana cewa ka samar da fasaha da ake kira da Soul Bond tsakaninka da Rusi Kilzanki. A halin yanzu alaƙa da take tsakaninku ta Soul Bond ta kai kaso 37 a cikin 100. Kana samun ƙari na kaso 12 a duk kwana guda. Saboda alaƙa ta tsakanin Soul Bond da ka samu tsakanin tsarkakakken jini na sarauta, jinin Kilzanki, ka samu waɗannan amfaninnikan guda uku. Amfani na farko, saboda alaƙa da take ta taimakekeniya da aka ƙulla aka rubuta a takarda da jini tsakanin tsohon gidan Kilzanki da kuma gidan Dennis, yanzu za ka iya amfani da wannan alaƙa ka sarrafa sinadari na walƙiya, ko da kuwa ba su rubuta maka kwangila ba daga cikin gidan nasu. Amfani na biyu, za ka iya arar longevity ta hanyar wannan fasaha ta Soul Bond da take tsakaninka da wannan mace. Amfani na uku, idan wannan alaƙa da take tsakaninku ta hanyar fasahar Soul Bond ta cika 100%, dukkanin ku biyun za ku iya karanta tunanin junanku. Ka sani cewa 100% a halin yanzu za ka samu matsaloli da kuma amfaninnika na wannan fasaha ta Soul Bond. Immortal Dice tana yi maka fatan alheri. Da farko ma dai, Edad yana so ya gaya wa Immortal Dice cewa shi fa bai sa hannu a kan kowace yarjejeniya ta kwangila ba, kuma bai sa hannu a kan kowace yarjejeniya ta fasahar Soul Bond ba, kuma bai ma san daga ina wannan bayani yake tasowa ba, ko kusa ko kaɗan ba shi da masaniya akan wannan batu na Soul Bond, kuma ba da sa hannunsa ba ne, yaudararsa ake so a yi a munafunce shi. Wannan shine abin da yake so ya fara gaya wa Immortal Dice. Saboda ma Edad ya tabbatar cewa ba wai mafarki yake yi ba ko kuma yunwa ce har yanzu take jefa shi cikin wani yanayi na tunane-tunane da gane-gane. Saboda haka sai Edad ya koma cikin Fasaharsa ta classification. Ai yana iya tunawa farkon zuwansa duniyar nan, ai classification guda huɗu ya samu, uku yake iya amfani da su. Ta huɗun da ake kira da Lightning Elementalist baya iya amfani da ita saboda ba a bashi kwangila ba. Saboda haka kai tsaye ya koma ciki ya buɗo wannan shafi. Immortal Dice kai tsaye ta dawo masa da labarai na ainihin classification ɗin da aka bashi. Class Lightning Elementalist. Wannan classification zai baka dama ka juyar da life energy ɗinka zuwa fasaha ta sinadarin walƙiya. Matakin fasaha active, za ka iya amfani da wannan fasaha yanzu. Matsayin da fasaha take kai level 1, kana buƙatar awa 1 ka ɗaga darajar fasaha zuwa level 2. Ƙarin bayani, baka buƙatar wani abu kafin ka yi amfani da wannan fasaha. A daidai wannan lokaci sai Edith ya tuno cewa lokaci na farko da ya buɗe allon wannan fasaha ya ga cewa dole yana buƙatar kwantaragi kafin ya amfani da ita, amma yanzu ƙarin bayanin ya canza zuwa baya buƙatar wani abu. Wato haka yake nufin dai tabbas akwai ƙanshin gaskiya a wancan bayani da Immortal Dice ta game masa. Amma shi bai san lokacin da ya samu wata fasaha Soulbound ba, yaushe ya ɗora hannunsa ya yadda cewa akwai wata yarjejeniya ta wani Soulbound tsakaninsa da wannan mace. Immortal Dice kamar bata ji ƙorafin da yake ba, sai ta sake turo masa wani allon. Zaɓi fasaha guda ɗaya daga cikin waɗannan fasahohi. Fasaha ta farko, Lightning Contract. Wannan fasaha za ta baka dama ka ƙirƙiri fasaha kwantiragi wacce za ta baka dama kai ma ka sa hannu wasu su dinga amfani da fasahar walƙiya. Duk level guda ɗaya da za ka hau za a baka kwantiragi guda 10 da za ka iya raba. Za ka iya siyar da wannan kwantiragi ta hanyar sa masa farashi. To amma kuma za ka iya amfani da shi ka ari longevity, ka ƙara tsayin kwananka daga mutanen da suka karɓi wannan fasaha taka. Kai sani cewa idan da za ka mutu, dukkanin ma'abota izza da conquerors da suke amfani da wannan fasaha taka, matakin da suke kai na izza zai ƙasa na mataki 1 har zuwa 10, watakila ma sama da haka, ya danganta da kusancinku. Farashi da za ka biya na kowane kwantiragi da za ka bayar shine life energy 1,500. Fasaha ta biyu, Lightning Ancestor. Wannan fasaha za ta baka dama ka juyar da jikinka baki ɗaya zuwa walƙiya tsawon daƙiƙa 10. Ka sani cewa tsawon adadin lokacin da za ka iya juyar da jikinka zuwa walƙiya zai ƙaru iyakacin yanayin yadda kake ɗaga darajar fasaha. Za ma ka iya juyar da ɓangarori na jikinka, ka sa ya zamanto cewa wannan ɓangarori na jikinka ba za a iya cutar da su ta hanyar kawo masa hari na fili ba. Amma kuma farashi da za ka biya life energy ne 1,000 duk lokacin da za ka yi amfani da wannan fasaha. Fasaha ta uku, sunan fasaha Thunderbird. Wannan fasaha ta Thunderbird, kai sani cewa fasaha ce wacce take da dogon tarihi. Ainihi Thunderbird wata tsohuwar tsuntsuwa ce wacce ta rayu a zamaninnikan da, kuma tsuntsuwa ce wacce take ƙirƙirar walƙiya tata ta kanta. Wannan tsuntsuwa ana mata kallo na babbar demon, sannan kuma ba ta buƙatar life energy ta samar da walƙiya.
Tana samar da walƙiya ne daga sinadarin nature energy. Idan ka ƙaddamar da wannan fasaha, kai sani cewa za ka iya juyar da unit guda ɗaya na nature energy zuwa ƙawanya ta walƙiya guda ɗaya a kowace daƙiƙa ɗaya. Iyakacin adadin nature energy da kai amfani da shi, iyakacin ƙarfin walƙiyar da za ka samar. Wato idan ka yi amfani da adadi 10 na nature energy ka samar da walƙiya guda 10, ƙarfin kowace ƙawanyar walƙiya zai zama ƙarfi ne na nature energy guda ɗaya. Amma idan ka yi amfani da nature energy guda 10 nan ka samar da walƙiya guda ɗaya, to ƙarfinta zai zama daidai yake da ƙarfin wannan walƙiyar guda 10. Idan da za a ce ka zauna ka tara adadin walƙiya tsawon lokaci, to za ka iya samar da walƙiya wacce take mafi ƙarfi daga duk wata walƙiya da aka sani. Kawai dai adadin lokaci ne da kake buƙata. Wataƙila za ka buƙaci shekara 100 kana tara walƙiya da nature energy kafin ka samar da wannan walƙiyar da ta fi kowacce ƙarfi a duniya. Wataƙila za ka yi shekara 1000, wataƙila shekara 10,000. Amma dai za ka yi haƙuri ka zauna ka kulle kanka a cikin ɗaki ka shiga halwa, kai ta tara sinadari na nature energy kana samar da walƙiya, watan wata rana za ka samar da walƙiyar da tafi kowacce ƙarfi a duniya. Farashi da kake buƙata ka biya wajen yin amfani da wannan fasaha zero, ba ka buƙatar komai ka amfani da wannan fasaha. Sinadarin da kake buƙata na nature energy ne, ba life energy ba. Kai Edit kawai abin da ya faɗa kenan tare da buɗe baki yayin da yake karanta wannan bayanai da Immortal Dice ta turo masa. Za ka iya cewa kusan tun da ya zo wannan duniya zai iya buga ƙirji ya ce bai taɓa ganin fasahohi masu ƙarfi na alatsi na uwan mai ƙarya ba irin wannan jerin fasahohi. Kwantiragi da wancan mutumin mai suna Kalgon yake ta cika baki a kai cewa ba su ba shi kwantiragi ba, ba su masa kaza ba, ba su kaza ba. A ƙarshe dai shi ma yanzu gashi ya samu a karan banza. Ba ma wannan ba, zai ma iya juyar da jikinsa ga baki ɗaya zuwa walƙiya idan ya ga dama. Yin hakan zai sa ba za a iya kashe shi ba. Fasahohi dai da za a kawo masa na jiki zai zama ba za su iya cutar da shi ba in dai har yana walƙiyan nan. Kuma banda aka gama wata tsuntsuwa wai ita Thunderbird, wadda za ma ta iya ma ba shi dama ya ma dinga ƙirƙirar walƙiyarsa ma ta kansa. Kuma walƙiyar da zai samar ba wai daga life energy zai samar da ita ba, a'a, daga nature energy. Idanuwansa sake buɗewa suke yayin da yake sake karanta wannan fasahohi yana sake fahimtar su. Tabbas fasahar lightning contract wadda za ta ba shi dama ya dinga ba wa wasu mutanen fasaharsa. Fasaha ce wadda kai tsaye za ta mai da shi sarki. Nan gaba ma ta mai da shi babban sarki, tunda yake dai zai ci gaba da tara mutane. Yana yin gaba ana sake ba shi kwantiragi yana sake janyo mutane. Zai iya gina runduna wadda dole sai sun masa biyayya saboda ƙarfinsu yana da alaƙa da shi kai tsaye. In ya mutu sun rasa kwantiragi kuma izzarsu za ta yi ƙasa. Ta yaya ba za su yi masa biyayya ba? To amma kuma akwai wani hanzari ba gudu ba. Wannan fasaha ba za ta masa, ba za ta ba shi ƙarfi na ƙwanji na kai tsaye da zai kai hari da shi ba. Zai zama ƙarfinsa yana tasowa ne daga rundunarsa. Ba za ta ƙara masa sauri ba, ba za ta ƙara masa ƙarfin kai hari na naushi ba, kuma ba za ta ƙara masa kariya ba kai tsaye. Amma duk da haka ƙarfin rundunarsa zai zama nasa ne, saboda haka yana son wannan fasaha matuƙa. Duk da yake cewa ya san cewa tana da naƙasu, to amma ya ji cewa shi ma fa yanzu yana matakin waɗancan mutane da suke raba kwangila. Daga muryar Kalgon, daga abubuwan kuma da ya karanta a wancan littafi, Ya fara fahimtar wancan mutanen kamar wani bauta musu ake saboda ƙarfinsu. Shi ma yana so ya shafi wannan mataki. Aƙalla ya bugi ƙirji ya ce shi ma yana bayar da kwantaragi. To amma farashin wannan fasaha shi ne ya yi yawa da yawa. Ya yi yawan da fasahar tana buƙatar abubuwa da dama. A ce sai ya samar da life energy sama da 1000. Girgiza kai ya motsa idanuwansa zuwa kan fasaha ta Lightning Ancestor. Za ka iya cewa wannan fasaha ita ce fasaha wadda ta fi kowacce ba shi kariya. In ma akwai wata kariya da tafi wannan, to Edad a yanzu baya iya tunaninta. Kusan ta hanyar wannan fasaha fa zai iya rufe ido ya ce kai koma waye ya kawo masa hari, kuma koma wani irin hari ne shi bai damu ba. To amma kuma ita ma dai matsalar har yanzu guda ɗaya ce, farashinta. Life energy guda 1000 abu ne wanda ya wuce hankali. Har yanzu fa life energy ɗinsa bai kai 500 ba. Kaga kenan a ƙarshe yin amfani da ita ma sai Edad ya jira sanda life energy ɗinsa zai kai 1000. Zai iya zaɓar fasaha a yanzu, amma kafin ya amfani da ita ma wataƙila ya mutu. Tunda yake dai fasaha yake nema wadda yanzu yanzu za ta taimake shi. To amma kuma duk da haka yana son wannan fasaha. Yana so ya zamanto cewa komin yawan runduna zai iya tsayawa su ta kawo masa hari ba tare da sun cutar da shi ba. A wannan karan sai ya ɗan yi da na sanin rashin zaɓar fasahar Open Annihilation da bai ba. Ko babu komai waccan fasaha da za ta ba shi dama ya tara life energy, da tuni yanzu ya san life energy ɗinsa ya haura dubu. To amma kuma idan da a ce ba shi da fasaha ta dimensional annihilation wanda yake zuƙe abubuwa cikin wannan duniya, da yanzu ya daɗe a lahira. Ajiyar zuciya yi. Matsalar da ita life energy ce, banda haka da waɗannan fasaha guda biyu ba yadda a iya rabu da su. Fasaha ta uku, Thunderbird. Fasaha ce wadda ita kaɗai ma ya gani har zuwa yanzu wadda ba ta buƙatar life energy. Idan ya zaɓi wannan fasaha zai samu iko a kan nature energy. Zai ma iya ci gaba da fafatawa har a lokacin da life energy ɗinsa ya ƙare ƙaraf. Iyakacin adadin ƙarfin da zai samar na walƙiya zai zamanto cewa ya ba shi dama ya fafata da ma mutanen da suke sama da matakinsa na izza. Daɗin daɗawa, wannan fasaha ita kaɗai ce fasaha da idan ya zaɓa zai iya amfani da ita kai tsaye. Saɓanin waɗancan sai ya jira ma life energy ɗinsa ya kai matakin da zai iya amfani da su. Tun dai da ya zo wannan duniya, idan akwai abu guda ɗaya wanda ya fahimta 100% shine a fafata life energy shine abin da yake kan gaba. Domin zarar life energy ɗinka aka waye gari ya ƙare ko ya yi ƙasa, to da ƙarfin naka za a iya kashe ka. Kasancewar duk fasaha da kake da ita ba za ta yi aiki ba in ba life energy. To amma yanzu ga wata fasaha guda ɗaya wadda za ta ba shi dama ya zamanto cewa in dai yana sarrafa ta, to zai ma iya kai hari ba ma tare da life energy ba. Kaga kenan adadin lokacin da zai yi yana yaƙi ya ƙaru. Gajiya za ta zama ba tasa ba ce. Matsala shine duk fasahar da ya zaɓa to zai rasa saura. Abin da ya fuskanta a farkon zuwansa duniya yanzu ya ƙara dawowa, ciwon kan zaɓe. Duk da haka dai fasahar Thunderbird ita ce fasaha wadda ya kamata ya zaɓa ta kai tsaye a yanzu. Manya-manyan sarakuna waɗanda suke amfani da kwantiragi sun sa ko da ya zaɓi ma fasaha kwantiragi zai zama ba shi kaɗai ba ne, akwai wasu a samansa. Amma kuma duk da haka yana son kowacce a ciki.
Bayan ɗan lokaci da ya kasa zaɓe, rufe allunan ya kuma miƙe ya fito daga cikin ɗakin da yake ciki. Bai yi mamaki ba yayin da gawar da suke tare ta miƙe a kan iska ta fara biyo shi a baya. Abin mamakin shi ne, idan Dallas ya ga gawa tana bin sa a baya, me zai ci? Mu haɗu a karatu na gaba.